Yan uwa, bidiyon mu ne zan nuna mana yadda zaka raba screen ɗin wayar ka iya yadda kake so. Yanzu kamar yadda kuke kallo, nan gida biyu ne, zaka iya kallon YouTube, nan kana kallon Facebook. Zaka iya raba shi gida uku kamar yadda kuke kallo. In na danna nan gida uku, nan ga Facebook, nan ga YouTube misali, nan kuma ga shi kana browsing a yanar gizo. Zaka iya raba shi gida huɗu misali, ka zo ka danna nan kamar yadda kuke kallo, nan ga Facebook, nan ga YouTube, nan ga kana browsing, nan ma ka zaɓi duk abin da kake so. Da haka wannan application ne ɗan ƙarami mara nauyi wanda zai baka sirrika masu matuƙar muhimmanci. Assalamu alaikum warahmatullahi wa barkamu da warhaka, sannan kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan sabon bidiyon ne naku Hamza Salisu. Bidiyon mu ne bidiyo ne da na tabbata da zai burge mutane da yawa sosai, domin za ka yi wani abu wanda baka saba ganin shi a wayarka ba. Domin za ka ga a wayarka kana so ka yi abubuwa da yawa, amma sai ka fita can ka yi minimizing, ka fita can ka yi minimizing. Misali yanzu kana son ka shiga WhatsApp, sannan kana so ka duba Messenger ka, ko kuma kana so kana kallon bidiyo a YouTube, ko kuma kana kallon bidiyo a Facebook, za ka ga sai ka fito can ka yi minimizing, ka yi can, ka yi can. To wannan application ɗin da zan yi mana bayani a kansa zai taimaka maka ka raba screen ɗin wayarka yadda kake so. Misali za ka iya kallon YouTube a sama, Facebook a ƙasa, ko kuma ka raba shi gida huɗu, nan Facebook, nan YouTube, nan kaza, nan kaza. Da haka na tabbata da wannan application ɗin zai burge ku. Kuma haka da nake bayani ba lallai ku fahimci abin da nake nufi dalla dalla ba, amma yanzu idan muka shiga ka kalli wannan bidiyon, na tabbata da wannan application ɗin zai burge ka, zaka ji daɗin ɗauko shi domin ba shi da nauyi, kuma mutane da yawa sun ɗauko shi suna amfani da shi. Da haka kafin na nuna mana wannan application ɗin da yadda zaka aiki da shi, kada ka manta ka danna wannan bidiyon alamar liking, sannan ka sharing domin yan uwanka da yawa su gani, su ma su ɗauko wannan application ɗin domin su gwada amfani da su. Na tabbata da zai burge su. Da haka yanzu mun je nuna mana yadda zaka ɗauko wannan application ɗin da yadda zaka amfani da shi. Dan uwa, yadda zaka ɗauko wannan application ɗin hanya ce mai matuƙar sauƙi. A saman sunan bidiyon nan za ga an ce ma wannan shine link ɗin. Idan ba gan shi ba, kai tsaye zaka zo gurin comment kamar haka. Bayan ka zo gurin comment, zaka ga a ce ma wannan shine link ɗin, kai tsaye zaka danna shi kamar haka. Da ka danna shi zai kawo ka wani shafi da ake bayani akan wannan application ɗin da yaren Hausa. Zaka iya karantawa domin ka duba. Na tabbata da zaka karu da wannan rubutun. Kai tsaye zaka ga wani guri da aka rubuta danna nan, kana kallon sa nan da ɗan alamar kore kore, kana dannawa zai fara maka installing ɗin wannan application ɗin cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Sannan kada ka manta ka danna alamar liking, sannan ka sharing, domin haka yana ba mu ƙarfin gwiwa na ci gaba da ɗora muku bidiyoyi masu amfani. Bayan ka ɗauko wannan application ɗin, kai tsaye zai zo maka a nan kamar yadda kuke kallo. Kai tsaye kamar yadda kuke kallo, yanzu haka ya buɗe maka, zaka iya duba komai da komai. Yanzu misali ni kamar yadda kuke kallo, zaka iya raba screen ɗinka gida huɗu ko sama da haka. Ga settings haka, zaka iya misali in ka sa double viewer, gashi nan ɗan ɗaya nan ɗaya. Misali yanzu na danna nan kamar yadda kuke kallo, na danna nan start, zaka iya zuwa misali kai duk abin da kake. Misali yanzu haka tsaya na yi searching YouTube. To yanzu kamar yadda kuke kallo, ga YouTube ya zo min, zan iya zuwa na kalli duk abin da nake so a nan. Zan iya zuwa na danna nan kamar yadda kuke kallo. Bayan ka danna nan, zaka zo misali ka zaɓi duk abin da kake so. To kamar yadda kuke kallo yan uwa, gashi nan misali nan ina kallon YouTube, nan kuma ina kallon Facebook kamar yadda kuke kallo. Zaka yi abubuwan da duk abin da kake so a cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Yanzu misali idan kana so ka yi misali mai uku, kai tsaye zaka iya zuwa ka danna haka. Bayan ka danna, kun ga nan yanzu haka ga Facebook, nan kuma ga YouTube, nan kuma zaka iya zuwa ka samu wani abu misali kamar haka, ka danna nan, sai ka zo misali idan kana so kai searching a Google ko kana so kai kaza. Misali yanzu na kan rubuta haka, misali haka na rubuta Kano weather kamar yanzu haka kamar yadda kuke kallo. Yanzu a haka kamar yadda kuke kallo za ka gane duk abin da yake faruwa, ko kuma kana so ka yi wani browsing din na wani aiki ko kuma wani abu makamancin haka, duk za ka iya yi cikin sauƙi da kwanciyar hankali a cikin wannan application din. Idan kuma kana so ka yi abin guda huɗu, kai tsaye kamar yadda kuke kallo, sai na zo na rubuta haka, dan na haka kamar yadda kuke kallo, to ga guda huɗu nan cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Za ka iya zuwa kana kallon abu a nan. Misali yanzu zan iya dannawa nan haka na buɗe wani abu, misali kamar WhatsApp ko kuma wasu abubuwan makamancin wannan. Da haka na tabbata da wannan application din zai burge ka, musamman idan kana so ka yi browsing a abubuwa makamancin wannan. Nan kana kallon YouTube misali, nan kana kallon YouTube, nan ga waƙoƙi, nan ga abinda nan YouTube ne, nan ga Facebook, nan ga browsing da kake yi, nan ma za ka iya kirkiro wani abun ka sa mai. Kuma in ka duba anan haka za ka ga akwai tsarika da yawa a cikin wannan application din. Za ka iya kashewa misali application talla kamar yadda kuke kallo. Kuma kamar yadda kuke kallo, za ka iya rufe misali duk misali yanzu haka.
In kana browsing zaka iya rufe shi, ba wanda ya isa ya wani abu a cikinsa. Da haka na tabbata da wannan application ne mai ƙarami haka, ba shi nauyi, cikin 'yan sakanni zaka ɗauko shi, zai burge ka domin zaka iya raba screen ɗin wayarka gida biyu, gida uku, gida huɗu, yadda kake so. Da haka na tabbata da wannan application ɗin zai burge mutane da dama. Ok, yan uwa, kamar yadda kuka gani a nan bidiyon namu zai da sa'aya. Idan wannan bidiyon ya burge ku, kada ku manta ku danna mai alamar liking, sannan ku yi sharing kamar yadda kowane lokaci muke faɗa, ta yadda da mun ɗora sabon bidiyo za a sanar da ku.